وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد, ‘yan uwana da aka haɗu a wannan waje, iyaye mata, iyaye, ƙanne, ‘ya'ya, yayye, iyalai gaba ɗaya da aka haɗu a wannan waje, ina muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haka masu kallonmu da masu sauraronmu a dukkan kafafen sauraren saƙonni, ina yi muku irin wannan sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan masallaci mai albarka, ko kuma Center Foundation mai albarka, Al-Afat Educational and Charitable Foundation, wanda take da ɓangarori da yawa. Akwai ɓangaren masallaci kamar yadda yanzu haka a cikin masallaci muke. Akwai ɓangaren makaranta, wanda makarantun ma kashi-kashi nata. Akwai ɓangaren da'awa, akwai kuma ɓangaren training na abin nan, guidance and counseling, wanda duka yana under wannan foundation ne. A series ɗinmu na program da muke gabatarwa wata-wata, wannan karan mun gayyato Professor Mansur Isa Yelwa, shine zai gabatar mana da muhadara a wannan masallaci. Kamar yadda jiya da daddare ya gabatar wa maza muhadara game da abin da ya shafi ɗabi'u na gari, ya ɗauki abu ƙwaya ɗaya magana a kanta, shine harci, ƙarƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wanda suka lamunce masa abubuwa guda biyu, shi kuma zai lamunce musu aljanna. A cikin abubuwa guda biyu din akwai harcenka. Idan ka kame harcenka, ka bashi haƙƙinsa, ya zamana baka gulmace gulmace, baka zage zage, domin harce abu ne da zai kai mutum wuta, kuma shi zai kai ka aljanna. Malam ya bada fa'idodi da yawa a tattaunawa jiya na dare. Yau kuma za a tattauna da shi tare da iyayenmu mata, wanda tattaunawa an kasa ta kashi biyu ne. Shi dakta yana da minti 30 ne kadai, amma ɗalibarsa ita za ta gabatar mana da minti 25 na farko. Alhamdulillah, ga ma dakta ya iso, zai shigo. Ɗalibarsa za ta fara da waɗannan 25 minute ɗin. Ɗaliba ce a gare shi, kuma kamar ya ce a gare shi ma, ya ce ma a gare shi. Ita ce Malama Maryam Muhammad Sunusi, wanda tare suka taho a cikin tawagarsa gaba ɗaya da iyalansa duka. Ita za ta zo ta gabatar da wayannan minti 25 a madadinsa, shi kuma sai cika ta mana minti 30 insha Allah tabaraka wa ta'ala. Malama Maryam, bismillah, tsaraban da ke hannunki sai ki zo ki gabatar kafin malam kuma ya zo ya cika ce. So bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Ubangiji Ta'ala maɗaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da yassarewarsa da kuma yardarsa ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka ta Alhafad da ke nan jiha mai albarka, jihar Gombe. ‘Yan uwa mata, iyaye da kuma ƙanne da yayu duka, ina mana maraba da zuwa wannan taro. Za mu tunatar da kanmu Ko in ce za mu tunatar da juna abubuwa da suka shafi haƙƙin maƙwabtaka ko kuma haƙƙoƙin maƙwabci. Sannan za mu duba mu ga wane ne maƙwabci, waye ake kiran shi da maƙwabci. Haƙiƙa al'amarin maƙwabci al'amari ne mai girma, saboda Ubangiji Ta'ala ya yi maganar maƙwabci a cikin Alƙur'ani, littafi mai tsarki. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi magana a kan maƙwabci a hadisai da suka zo da dama. Ibn Hajar al-Asqalani ya yi mana ta'arifin maƙwabci. Ibn Hajar yana cewa yashmalu muslim wal kafir wal abid wal fasiq wal sadiq wal adu wal gharib wal baldi wal nafi' wal dalla wal qarib wal ajnabi wal aqrab ودارا والعبد وله مراتب بعضها. Ibn Hajar yana cewa makwabci zai iya zamowa musulmi ko kuma kafiri, wal abid ko mai ibada, wal fasik ko fasiki, wal sadiq ko aboki, wal adu ko abokin gaba, wal gharib ko baƙo, wal ajnabi wanda ba ɗan gari ba, wan nafi' makwabci zai iya zamowa mai amfanar da kai, wadda zai iya zamowa kuma wanda zai cutar da kai. Wannan bayani na Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala alai yana nuna mana cewa duka wayannan nau'uka da ya jero mana, Ubangiji ta'ala yana nuna mana cewa dukkan mu halittunsa ne, kuma duk da wannan al'amari na bambance-bambancen addini ko kuma aƙida ko kuma jinsi, a haka Ubangiji ta'ala yake so mu zauna tare cikin aminci da salama, ba tare da wani ya cutar da ɗan uwan shi ba, ba kuma an samu tashin hankali a tsakaninmu ba. Duba ga wannan tarifi da Ibn Hajar ya kawo, iyaye za su iya shiga cikin wannan wato hukunci, sannan ‘ya'ya za su iya shiga ciki, mijinki zai iya shiga ciki, ‘yan uwanki na kusa na jini za su iya shiga ciki, haka wanda ba ‘yan uwanki ba, wanda addininku ba ɗaya ba, wanda ƙabilarku ba ɗaya ba, wanda halayyarku da ɗabi'arku ba iri ɗaya ba ne, amma haka Allah ta'ala ya haɗa mu wuri ɗaya, jabba mu yake so dole sai mun zauna a tare da juna, kuma dole kowanne a ciki sai mun ba shi haƙƙinsa. Sannan Hassanul Basri yana cewa game da maƙwabci: 40 daran amamahu wa 40 khalfahu wa 40 an yaminihi wa 40 an yasarihi. Gidaje 40 daga hannun dama, tun daga gida na farko har zuwa 40 daga hannun dama, shi ake kira da makwabci. Haka gidaje guda 40 daga hannun hagu, wannan jerin gidaje su ake kira da makwabta, haka baya, haka a gaba. Wannan ta'arifi ne na Hassan al-Basri. ‘Yan uwa, abinda nake so mu lura da shi a nan shine Ubangiji ta'ala ya faɗa mana Alkur'ani cewa wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana makhturan fakhura. Suwa suka fi bukatan, suwa suka fi girman haƙƙi a kanki? Shin makwabtanki na kusa ne ko kuma makwabtanki na nesa? Bisa ga wannan aya, makwabtanki na kusa su suka fi buƙatar kulawarki, su suka fi buƙata wato na girman hakkin maƙwabtaka a kanki sama da makwabtan da suke waje. Kamar yadda muka faɗa tun farko, mijinki zai iya shiga cikin wannan wato ta'arifi na Ibn Hajar. Mijinki zai iya zamowa makwabcinki, kishiyarki da kuke gida ɗaya za ta iya zamowa makwabciyarki. Ubangiji ta'ala ya yi umarni daga kiyaye makwabcinka, ka kiyaye shi ta wani hanya? Ka kiyaye makwabcinka ya tsira daga zalunci ko kuma ya tsira daga wani munanawa ko wani cutarwa daga gare ka. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana cewa, ya Rasulallah, inni li jaraini, ina da makwabta guda biyu, ayyuhuma uhdi, waye yafi buƙatar shiriya ta ko waye yafi buƙatar kyautatawa ta? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, aqrabu ma minki baban, wanda ƙofar ki yafi kusa, wanda ƙofar ku yafi kusa, ita tafi buƙatar kyautatawarki. Kar ki zamo, menene ake cewa, inuwar giginya. A waje ba a kuka da halayenki, a waje ba a kuka da ɗabi'unki, amma mutanen da suke tare da ke a cikin gida su suka fi kowa, wato su suka fi kowa cutuwa da ke, wanda in sun faɗa a waje ma, wa Allah mutanen da suke waje ba za su yadda ba, saboda kwata-kwata ba sa jin daɗin mu'amala da ke. Wata mijinta take cutarwa, cutarwa nau'i-nau'i ne. Za ki iya cutar da mutum da harshenki, ki gaya masa mummunan magana marar daɗi. Za ki iya cutar da mutum da ɗabi'anki, mijinki nake nufi, za ki iya cutar da shi da ɗabi'anki. Wani irin ɗabi'a? Kina da wani hali mai muni da kike cutar da shi. Misali, mu ɗauki ƙazanta. Kina biyayya, kina duk wasu abubuwan da yake so, amma ƙazanta ita ce matsalarki. A nan za mu iya cewa kina cutar da shi. Haka kishiyoyinki da kike zaune da su gida ɗaya, ba kya faɗa, ba kya hayaniya, ba kya tashin hankali, amma kuma ɗabi'unki, in kishiyarki ta share ƙofar ɗakinki ta gama gyara wurin da ke kuma sai ki watso naki dattin ɗakin. Wannan shi ma cutarwa ne. Ko kuma al'amura da suka shafi ‘ya'ya, ki zamo alananiya, ananiya, selfishness. Kawai ke kanki kika sani, kawai ke uzurin wani ba uzuri ba ne, uzurinki kawai shi kika sani. Wannan ma nau'i ne na cutarwa. Akwai wata baiwa Allah da take ba da labari, ta ce su biyu ne a wurin mijinta. Ita tana da zafin rai da yawan faɗa. Duk abin da ya faru har ba sai a ga kamar laifin daga ɓangarenta ne. Ita kuma wancan shiru-shiru ce, ba ta ma yawan magana. Amma akwai wani abu da take yi, take cutar da Abokiyar zamanta. Kamar ranar da miji yake ɗakinta, saboda ma'abucin shan shayi ne, sai ta ɗauki kofin shayinsa da yake ɗakin uwar gidanta sai ta ɓoye. Sai ta ɗauki teaspoon, cokalin da ake shan shayi da shi, sai ta ɓoye. Idan ya je wancan ɗakin, lokacin da za a kawo mishi shayi, sai uwar gida ta nemi kofin shayi ta rasa, ta nemi cokali ta rasa. A yi ta rikici, ana tashin hankali. Ya fusata, ran shi ya ɓaci, ya fita ya bar mata ɗakinta. Idan yaran da suka zo su tafi makaranta, sai ta kwashe takalmansu da zuwa makaranta. A nemi takalman nan a rasa, har sai yaran sun yi asarar karatu na wannan ranar. Wanda galibi mata muna ɗauka haka cewa kishi ne ko wani salo ne. Wallahi wannan zalunci ne. Kuma wallahi ranar alkiyama za ki tashi a gaban Allah ta'ala a matsayin azzaluma, kuma zai muku shari'a ranar da baki da abin da za ki biya ta da shi, ranar da sai dai a ɗebi ayyukanki a bata, in ma kin yi ayyukan kenan, in kuma baki yi ba a ɗebo kurakuranta da zunubanta a tara miki. Akwai abubuwa da dama da mata muke gani kamar dole sai mun yi shi, ko dole sai mun bi wannan salo za mu zauna lafiya a gidajen aure, ko za mu zauna lafiya da kishiyoyinmu. Babu abin da ya fi zaman lafiya da kuma wato gaskiya da amana. Ya zamo kishiyarki ba ta ɗarɗar ta fita ta bar 'ya'yanta tare da ke. Ya zamo ba ta ɗarɗar ta fita ta bar mijinta, wato mijinku kenan, a hannunta. Lokacin da aka yi wa Nana Aisha shari cewa ta yi zina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi na Hafsa me ta sani game da wannan al'amari. Ta ce ni ban san komai tare da Aisha ba sai alheri. Tsakani da Allah za mu iya ba da wannan shaida akan 'yan uwanmu. Wata jira take yi, Allah Allah take yi a sami irin wannan matsala, har abin da ba yi ba, har abin da bata gani ba, sai ta ba da labari. Ita ce number one da za ta fara fita layi tana gaya wa jama'an gari ga abin da yake faruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi. Wanda ya imani da Allah da ranar alkiyama, to ya kyautata wa makwabcinsa. Wanda aka ce bai yi imani da Allah ba, kai tsaye za a iya kiran shi da kafiri. To har kin yi imani da Allah da ranar alkiyama, to fa ki kyautata wa makwabta. Makwabtan nan na cikin gida ko kuma na waje. Akwai wata baiwa Allah da ta taɓa yin tambaya kan cewa mahaifiyarta ba musulma ba ce, sannan tana rashin lafiya, shin za ta iya jinya wa mahaifiyarta? Dole za ta yi jinya wa mahaifiyarta, saboda wannan haƙƙi da Ubangiji Ta'ala ya ɗaura mana bai ware musulmi ko kafiri ba. Ta yi ta jinya wa mahaifiyarta har Allah ya karɓi rayuwar mahaifiyarta. Da aka zo biki da ake yi na birne wanda ya mutu waɗanda ba musulmai ba, ganin irin kuɗaɗe da ta kashe lokacin jinyar mahaifiyar, sai aka ce a nan ma dole sai ta sayi akwati mai tsada, akwati irin wanda su suka san irin nau'ukan wannan akwatuna da suke amfani da shi. Ta sake zuwa ta yi tambaya, shin dole sai ta sayi wannan akwati? A nan kuma aka ce mata a'a, tsakaninta da mahaifiyarta Ya riga ya ƙare. Ta riga ta gama iya abin da Ubangiji Ta'ala ya wajabta mata. Da wannan nake so mu fahimci cewa da yawan mu akwai waɗanda 'yan uwansu ba musulmi ba ne, akwai wanda iyayensu ba musulmai ba ne, sai su ringa muzanta musu ko su ringa munana musu. ‘Yar uwa, ki sani cewa wannan aibantawa da muzantawa da kike yi zai iya zamowa dalilin da za su kyamaci addinin Allah, da za su kyamaci addinin musulunci, su ga kamar addinin tana koya miki rashin tarbiyya ne da kuma rashin sanin kima da mutunci. Wajibi ne a kanki ki sani cewa haƙƙin maƙwabci al'amari ne mai girma. Idan muka ce al'amari ko haƙƙi, ba muna nufin ko da yaushe ki tashi da safe ki fita ki shiga maƙwabta, ba shi ba ne. Abin da ake nufi shine idan wani abu na farin ciki ya same su, ki shiga ki yi alasan barka. Idan kuma na baƙin ciki ne, ki je ki jajanta, a yi kuka tare da ke. Sannan duk lokacin da suke buƙata, suke neman wani taimako, ya zamo ke ce na farko da za ki fara sanin halin da suke ciki, kuma ki taimaka musu ba tare da kin yayata sirrin su kin tona musu asiri ba. Galibi a yanzu abin da muka ɗauka shine maƙwabtaka wani abu da mata suke yi, musamman irin wanda suke gidajensu da baya cikin gari, suke gefe-gefen gari haka. Da safe idan miji ya fita ya tafi ofis ko kasuwa, yara sun tafi makaranta, sai a fito, sai a zauna a layi haka, a yi da'ira mata ana zaune. Kowa za ta dinga ɗauko wannan ta kawo taɗin kishiyarta, wannan ta kawo taɗin uwar mijinta, wannan shi kanshi mijin ma. A nan za a zauna a yi ta gulmace-gulmace har sai lokacin dawowa mai gidan ma ya yi, ko yara su dawo daga makaranta. Wacce ta yi sa'a ba ta shiga wannan tim ɗin, sai ka ga ana mata wani gani-gani a anguwa, ana mata kallon mai girman kai. Hakika wannan ba girman kai ba ne, kama mutuncinki ne. Kuma ki lura, matuƙar ba kya cikin wannan tawagar, wallahi za ki ga suna kamar kina musu kamar me ake cewa, kamar kina musu wani irin gizo. Ko wuce kika zo za ki fita, sai ta matsa ta baki hanya, saboda wata saba ganin ki a gantali a layi ba. Duk da aka yi rashin sa'a a wajen wata bata zo ba, to ranar topic ɗinta za a saka. Irin haka sai ka ga rikici ya ɓalle a unguwa har da su police da sauransu. Wannan ba shi ake nufi da maƙwabtaka ba. Wannan ba shi ake nufi da maƙwabtaka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana haƙƙoƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi. A da muna magana ne akan idan maƙwabtan naki sun kasance musulmai, to su kuma suna da wasu haƙƙoƙi na musamman wanda shari'a ya lizimta miki, dole ne, wato dole ne ki sauke wannan nauyi da haƙƙi da Ubangiji Ta'ala ya ɗaura miki a kansu. Al-muslimu akhul muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. La yuzlimuhu wa la yuslimuhu, wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, wa man farraja an muslim kurbatan farraja Allahu biha kurbatan min kurbati yawm al-qiyamah, wa man satara musliman satarahu Allahu alaihi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa musulmi dan uwan musulmi ne. La yuslimuhu ay la yuzlimuhu, ba zai taba cutar da shi ba, ba zai zalunce shi ba. Man kana fi hajati akhihi, duk wanda ya kasance cikin sha'ani da dan uwansa, Ubangiji ta'ala zai kasance shi ma cikin sha'ani da al'amuransa. Wa man satara mu'minan, duk wanda ya ɓoye wani sirri, ta zo ta baki labarin matsalolinta, ta kawo miki kukanta, sai kika yi shiru baki gaya ma kowa ba, ko kin ga ana aikata wani abu da bai kamata ba, wanda yanzu kamar muna jira, sai kika yi shiru, ke ma kina da irin laifuffukan ki da kike aikatawa, Ubangiji da ala shi kaɗai ya sani. Ubangiji zai yafe miki kuma zai rufa miki asiri. Da wannan nake ƙara jan hankalinmu ‘yan uwa mata, duk wanda aka ce ta zama musulma, mu yi ƙoƙari a ɗabi'unmu a ga wannan tarbiyya da koyarwa na addinin musulunci. Kar ya zamo kin sa hijabi, kin sa niƙabi, masha Allah, amma ana tsoron a yi haɗa wani harka da ke saboda zaki zalunci ko saboda zaki ha'inci. Sannan mu zamo masu kiyaye harshenmu. Duk lokacin da zaki yi magana, ki faɗi alkhairi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a nan zan takaita saboda lokaci yayi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfirullah li wa lakum.